To a nan da ya za a iya cewa yadda ta faru tsakanin Shafawali da Hamisu Breaker. Kamar da yadda aka sani cewa Shafawali ce ta yi wa Hamisu Breaker manya-manyan jigajigan alƙawarka a wajen bikin ɗaya daga cikin tsohuwar jaruman masana'antar Kannywood a lokacin da take aurar da 'yarta. A nan ne fa Shafawali ta fashe da wannan waƙa ta Hamisu Breaker, kuma ta yi masa alƙawarin jigajigan manya-manyan abubuwa, wanda kuma an ji Hamisu Breaker a cikin waƙar yana cewa, "Ni Kaduna zan koma, Shafa Shafawali Shaf." To inda Hamisu Breaker zai koma Kaduna, to kaga akwai maganar wannan ƙaton gida da Shafawali za ta bashi, sai dai a bashi a jihar Kaduna kenan. Jiya muka tattauna tare da wasu 'yan Kaduna mazauna jihar Kano a yayin da suke yunƙurin komawa Kaduna. Shafawali dai, kamar da aka sani, attajira ce a Najeriya, wanda kuma fashewarta a wannan biki aka ji sunan Shafawali, duk da dai ta kasance tana boosting, amma masana'antar Kannywood tana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara tallata mutane da kuma kamfanin ma da wasu abubuwa da ake so a gani, wanda mutum ko ba wani ba ne shi a ƙasar nan, inda aka saka shi a cikin fim, musamman mata, za ka ga ba sa iya auren talaka sai dai attajirin mai kuɗi, saboda kasancewarsu suna cikin wannan masana'anta mai tarin sirri kuma mai tarin kwarjini. Ko da kuwa baka da shi, sai a dinga kallon kana da shi. A kwanakin nan ma da aka yi rabon shinkafa, wasu jarumai da dama da suka karɓi buhun shinkafa da ₦50,000 aka dinga mamaki, wai dama 'yan fim talakawa ne? Wani abin dai dauɗar gora ce, a ciki ake shanye ta. Amma dai yanzu muna saurare, za mu kawo muku yadda ta kasance tsakanin Shafawali da Hamisu Breaker, ko kuma Hafsa Idris ke ce a tsakiya, ke za ki wa Shafawali tuni akan wannan batu, tunda ke ce mai uwa mai makarbiya, kuma ke ce uwan mataukin baki a wajen wannan biki, ke kika gayyaci kowa, ke za ki wa Shafawali tuni akan alkawarin Hamisu Breaker. Sakamakon wasu mutane da dama idan sun yi alkawari mantawa suke, bakin cikawa suke ba. Makusanta ne waɗanda ba su da commitment irin nasu suke tuna musu cewa an fayyo wani alkawari. To muna tuni, ku danna subscribe don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.